Sunana Alhaji Sanda Garba, ni ne mahaifin Maryam Sanda.
Sunana Ahmad Bello Isa. Ni ne ainihin baban Bilyaminu, late Bilyaminu, ni ne babansa.
Gaskiya Shugaba Tinubu ya yi kokari da ya yi mata afuwa, muna yi mishi godiya, kuma ina godiya ga iyayen Bilyaminu da suka ɗauki ɗawainiya da nauyi da fahimta da barwa Allah.
Hakika Allah ya san ban taɓa yin wannan magana da duk wani mahaluki ba akan ko na ji daɗi ko ban ji ba. Amma lokacin da na samu wannan bayanin na cewa an yafe shi, Allah ya sani na ji daɗi.
An yi applying wa Buhari lokacin kwamiti ba su karasa aiki, sun karasa aikin, ba mu ji feedback ba. A wannan zamanin kuma mun zo mun nema, Allah da ikonsa kuma abin sai aka yi nasara.
Ni na yi ta effort tun kafin wannan abun shi kai, saboda akwai takardu na rubuta, petition na rubuta, takardu na neman tun lokacin Buhari na a yi withdrawing wani abubuwan a yafe. Allah bai kaddara ba sai wannan lokaci.
Baban Biliya ya bani ƙarfin gwiwa, ya zo mun yi magana da shi da effort da ya yi da understanding namu da yadda Maryam take, muna ga wannan abun insha Allah wani abu ne mai ƙarfi wanda ita da kanta ma a yanzu haka tana koyarwa a prison.
Na ji daɗi don Allah ya sa ya ba da damar mu yaran nan, 'ya'yan da Allah ya ba su tsakani ta rene su, su tashi tare da ita.
Za ku bata ƙwarin gwiwa ta yi aure?
To ka san sha'anin aure na Allah ne, wannan kuma something da dole ne muka zo samu